Godiya wa gwamnatin jihar Bauchi. Gaskiya alhamdulillah, ba abin da damu ce sai dai mu gode wa Allah sabila da hidiman da ake da mutane kamar fannin abinci da wannan din abin da muka riko muka tanadar na wanda da mu dinga ƙoƙari don biyan bukatan kanmu. Wallahi abin da gwamnati take mana ba abin da damu ce mata sai dai mu ce mai girma gwamnan jihar Bauchi Allah ya saka masa da alheri da yanda ake da mu. Mun gode kuma muna yin addu'a Allah ya ƙara masa ɗaukaka da girma. Ubangiji Allah ya sa daga gwamna har matakin shugaban ƙasa. Kuma muna addu'a wa ƙasarmu, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Ubangiji Allah ya sa yanda muka zo lafiya mu koma gida lafiya. Duk wanda ya zo wannan ibada lafiya, Allah ya sa ya koma gida lafiya. Alhamdulillah.
Wato dai guzurin da ka yi domin cin abinci yanzu ka soke shi saboda
Gaskiya na soke shi. Fannin abinci gaskiya bamu da matsala wurin, kawai mai girma gwamna ya ɗauke mana.
Kake ganin su a nasu ɓangaren hukumomin ƙasar Saudiya tanade-tanaden da suka yi domin gabatar da aikin hajjin bana?
Gaskiya hukumomin Saudiya sun yi tanadi sosai, sabila da akwai yanzu katin tanadar wannan shi nusuk ɗin wanda in baka da shi ma ba za ka shiga ba.
To amma wasu alhazan suna cewa wannan nusuk ɗin yana takurawa matuƙa gaya.
Gaskiya ba maganin takuri. Kamar a aikin hajji da aka yi bara, akwai wanda suka shigo ta barauniyar hanya, wanda aka kama su mutum 700 da wani abu, ba sake su ba sai da aka sako daga Arfa. An kama su an killace su, sai da aka sako daga Arfa aka sake su, sabila da shi wanda ya shigo ta hanya halaccacciya baya samun yadda zai gabatar da ibadansa cikin sauƙi. To shi yasa mu gaskiya wannan abun muna ganin hanya ne na adalci wanda an tsarkake hanya, an tsarkake aikin da duk wanda ya shigo ta kyakkyawar hanya da ya aikin shi cikin kwanciyar hankali.
To yanzu ya kake ganin tsare-tsaren shiga masallacin harami da fitarsa, ka gamsu?
Eh, gaskiya ba abin da zamu ce dai mu ce alhamdulillahi, mun gode wa Allah.
Mun same ka a wurin da ake hutawa a wannan wuri. Ya kake ganin wannan tanadi da aka yi, aka samar da bayan gida da wuraren alwala a ƙarƙashin ƙasa?
Eh, gaskiya wannan tsari yayi, ba matsala, saboda da in kun kai mutum 500,000, 5,000, kowa in Allah ya yarda da yayi ibadansa cikin kwanciyar hankali. In alwalanka ya warware, da ka sako ka sake alwala, ka koma kuma ka ci gaba da ibadanka. Yanzu kaga
idan kana so ka rage nauyi ko a yi fitsari duka.
Yanzu kaga na sako dan sake alwala kuma dan haura na ci gaba da ibaduna insha Allah.
Me sakonka ga al'ummar gida?
Sakona da ɗan yi wa al'ummar gida, ina gaishe da babana Malam Babu Abba, ina gaishe da mamana Hajiya Aisha da sauran iyalai, yayuna, ƙannena, ya dukkanin da dukkan abokaina. Akwai sakatare na Gamba Isa Dauda, akwai mataimakinsa Safiyanu Yusuf. Duka ina miƙa musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Yanda muka zo wannan guri lafiya kuma su ma muna musu addu'an Allah ya kira su ya kawo su, su ma su zo su sauke wannan nauyi da yake kansu.
Alhamdulillah, mun gode.